الكريم نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau huɗubar mu za ta yi magana ne akan tafiya aikin hajji. Amma kafin nan akwai muhimman saƙonni guda uku nake so in ba wa gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro. Jami'an tsaron Najeriya, ku ne victim ɗin farko idan rikici ya tashi. Ku ake fara turawa kuma ku kuke fara hallaka. Saboda haka abubuwa guda uku suna ta yawo a Najeriya. Abubuwan nan dukkansu ba wani abu ƙarami a cikinsu. Kowanne ɗaya a ciki zai iya yamutsa ƙasar nan, kuma za a iya shiga cikin bala'in da ba za a iya fita ba. Dukkan ƙasashen da suke shiga bala'i suna da sojoji, suna da 'yan sanda, suna da jami'an tsaro na farin kaya, suna da duk waɗannan. Amma in bala'in ya cakuɗe, su ma ta kansu suke yi. To don me za a bari abin ya cakuɗe? Abu na farko, Bayahudan da ya shigo Najeriya da sunan Amerika, da yake dama Amerika ma Yahudawan ne, ya zo ya yi ta hura wuta, ya tabbatar sai an yi yaƙi a Najeriya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Allah bai ba shi nasara ba. Kafin nan, kar ku manta, ba tarkon da ba a sa wa Najeriya ba. An sa mata tarko na ƙabilanci, an sa mata tarko na siyasa, an sa mata tarko na addini, an sa duka, ta yi ta hayewa, ta yi ta hayewa. Da haka yanzu sun gaji, suka ce bari su shigo da kansu su sa wutar. Zancen banza ne Amerika ta ce za ta zo ta kare Kiristoci a Najeriya. Ƙasashen Kiristocin da ta mamaye su ko me suka yi? Venezuela ba Kiristoci ba ne? 100% su ne. Ƙasashe daban-daban ya zo ya yi wannan, ya tafi, amma bai bari ba, still yana nan yana ta tura wuta. Kiran da nake yi, ya kamata jami'an tsaro su dinga aikinsu, ba ruwanku da wani maganan wani abu da ya faru. Duk abin da zai kawo ya rigiza ƙasar nan, ya kamata ku ɗau magani a kan shi. Bayan haka, hamshakin ɗan fashi wanda ya furci da bakin sa ce shi ɗan fashi ne, kuma an kashe mutane, kuma sun yi fashi a banki a Jos, ko ba tuba yayi ba. Yanzu 'yan fashin da muke da su a hanyoyin nan duka ina suke? Ai sun canza riga, wasu sun shiga cikin bandit, wasu sun shiga cikin Boko Haram. To shi ya shiga cikin rigar Kiristoci, ya sa shi fasto ne, ya sa shi fasto ne. Waye ce ya tuba? A ina ya tuba? Ya sa riga irin wannan, ya karɓi kwangila sai ya rusa Najeriya. Ya fito ya yi maganganu, ya zagi Allah, ya yi abin da zai yi, amma kun ga musulmai sun yi shiru, saboda sun san sa shi aka yi, sun san abin da ake nufi. Shi wannan an yi an kammala, ya kawo rikici a Plateau, sa'an nan an ƙyale shi. Ana gani wani yaro mai kitso ya je Jos, ya je nan anguwar Rukuba, ya dinga zuga Kiristoci su fito su yaƙi. Ranar Juma'a, rana ita ina Maiduguri, na gan shi a Maiduguri kuma ya je biki na musulmai. Ina kuke? Ya za a ce mutum yana ziga, yana tunzura mutane, yana tunzura mutane a yi faɗa, kuma kuna kallon shi yana yawo? An yi wannan. Sannan wancan faston ya zo ya zazzagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɓata shi, ya duk abin da zai yi. Kuna ji kuna kallo. Kun san musulmi duk abin da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa bari. To ya kamata a ce kun san irin waɗannan mutane, ku kama su, ku kawo su cikin hukunci domin a zauna lafiya. Abu na ƙarshe, wannan ya ce shi ma yana da muhimmanci. Shugaban zaɓen nan, maganganu sun yawa a kan shi. Akwai magana ta aɗifa, emotion, Akwai magana ta gaskiya. Ko ma menene, idan al'umma suka ce su ba su son wani, ai gwamnatin ma gaba ɗaya jama'a ce suke zaɓanta. To kamata ya a duba irin wannan koke-koken, domin yawan musulmi a ƙasar nan yana da yawa. Kar ku ruɗu da guguwar siyasa, mutum ya dinga ganin cewa ai shi kenan, shi mulki ko ta yaya ma dole sai ya ci. Allah ke bada mulki, mu muka san wannan, mu muka yi imani. Allah ke bada mulki kuma Allah ke ƙwace mulki. Saboda haka ƙarfin mutum ba a bashi mulki, wayan shi bai bashi mulki, yawan jama'a ba sa bashi mulki. A tunaninku yawan jama'a da wayo da hikima da cewa muna da ƙarfin soja, muna da kuɗi, shi ke bada mulki, wannan ba shi bane. Allah ke bayarwa. Sai Allah ya ɗauko wani wanda ba san shi ba da ko ina, sai ya shi kuma ya bashi mulkin, bayan da za ku yi kuma. Saboda haka muna kira da jami'an tsaro da su lura da irin waɗannan abubuwa, kar su bari abubuwa su dinga cakuɗewa har su lalace. Ko a cikinmu muka ga wani yana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunci ake masa. Ya ishe ku ishara, malamin Kano da aka kama shi, wanda inda a yanke hukunci da yanzu an gama da shi, saboda shi fitowa ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faifaice, amma kuma ga hukuncin da aka yi masa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Bayan haka, kamar yadda muka faɗa, huɗubar mu tana magana ne akan rihilatul hajj ma annabi nabillahi Ibrahim alaihi salatu wassalam, takaitaccen tarihin yadda aka fara aikin haji da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da ya ɗauko matarsa Hajara da ɗan ƙaramin ɗanta Ismail, ya ajiye su a wadin ghairi zar'in, faƙo ne wurin, ba ruwa, ba abinci, ba mutane, ba dabbobi, tsakiyar jeji ya zo ya ajiye su, ya juya zai tafi. Matarsa Hajar ta ce, "Ya Ibrahim, ya za ka kawo mu wannan wuri ka ajiye mu, ka tafi ka bar mu kaɗai?" Bai kula ta ba. Da yake tana da hankali, tana da hikima, tana da wayo, ta canja usulubin tambaya. Ta ce, "Ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hada? Ubangijinka ne umarci ka wannan?" Fa qala na'am, Ubangiji ne umarce ni. Daga nan ita ce, "To shikenan, idan la yubayyi an Allah, tunda shi ya ce ya umarce ka da wannan, to ba zai tozarta mu ba." Ku duba tawakkali da imani da yaƙini. Idan kai imani da Allah madaukakin sarki, kai yaƙini da shi, to kar yana nan a inda ka saka shi. Ana inda zanna abdi bi, Ubangiji ya ce ina nan a inda bawa na ya ajiye ni. Saboda haka Annabi Ibrahim ya bar su, bai tafiya da nisa ba, ya ɗaga hannu ya ce, "Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, rabbana yuqimu salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun." Allahu akbar. Wurin da Annabi Ibrahim ya addu'a yana nan har yanzu a Maka. Da za ku je da shek watakila da yake ya zauna a Maka, da zai kai ku har wannan wurin. Masallacin yana nan inda ya ɗaga hannu, ana kiran shi Masjidin Ijaba. Mutane da yawa sun san Masjidin Ijaba na Madina ne, ba san na Maka ba. Saboda haka a nan ya yi roƙi Allah, kuma nan take Allah ya amsa masa. Ya Ubangiji na, na ajiye zuriyata a wannan faƙo wuri inda ɗakinka yake mai alfarma, ba don komai ba don yuqimu sala, don kawai su tsaye da sallah. Ka sanya zukatan mutane ya karkata. Dan Allah, waye yanzu da ya ji an ce labbaika Allahumma labbaika hankalin ba zai tashi ba? Duk wahalan da alhaji ya sha, idan ya ji an fara labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, da hankalin shi ya koma can. Tun ana biyan kuɗin aikin haji kaɗan kaɗan kaɗan. Na tuna a 1994 40,000 aka biya kuɗin aikin haji. Kuma mutanen da suka je aikin haji, BTA da aka canja musu ya biya musu kuɗin ya ninka. So yau gashi ana biyan kusan miliyan 8, ko ana biyan kusan miliyan 8. Don haka mutane ba su fasa zuwa ba. Kuma ina tabbatar muku in ya kai miliyan 30 sai mutane sun je. Saboda haka wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karɓu.
Yaƙini na Hajara da tawakkalin da ta yi a lokacin da aka je ta a wannan wuri, ta dinga Safa da Marwa, ta tayi da kan dutsen Safa saboda tudu ne, tunda wurin ba kowa, sai ta gangaro tana tafiya domin abinci ya ƙare, nonanta ya ƙafe, ya ƙafe saboda babu abinci, babu ruwa, ga yaro yana ta kuka. Sai ta tafi ta yi sassarfa har ta je zuwa dutsen Marwa, ta hau ta duba, ta hango, ta hango, har da sai ta yaka so bakwai. A na bakwai, bayan tsoro ya yi tsoro, hantanta ta kaɗu, sai ta zo ta sami yaron inda yake furza kafar shi, sai ga ruwa ya taso ya ƙulƙulo, shi ne ruwan Zamzam da har yau ake shan shi. Saboda haka haƙurinta da kuma juriya da tawakkali ga Allah Maɗaukin Sarki, Allah Maɗaukin Sarki ya sanya wannan abin ya zama. Sannan Allah ya sanya mana wurin da ta yi, tunda ta yi shi ne, to mu aka sanya mana ya zama ibada. Allah yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ya zama rukuni daga cikin rukunin aikin haji, dole ne idan ka yi sai ka je ka yi Safa da Marwa. Bayan wannan, bayan Allah, kissa bata ƙare a nan ba. Kissa tana bayyana mana cewa har yanzu bayan da wannan yaro ya girma, sai wata jarraban ta zo kuma, sai Allah ya ce, ya Allah ya mishi umarni, ya gani a mafarki cewa yana yanka wannan yaron, yaron shi guda ɗaya da yake gadara da shi, gashi kuma an masa umarni ya yanka shi. Nan da ne ya miƙa wuya, ƙara ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Duk da cewa umarni ne ga Allah, ma yana tambayan yaron, me ra'ayinka? To ni da mafarki na gani. Yaron ya cika da imani da tarbiyya ta gari. Fa qala ya abati fa'al ma tu'mar. Ya san cewa mafarkin annabawa wahayi ne, da haka ba mafarki ne irin nawa da naka ba. Yace je ka aikata abin da Allah ya maka umarni da shi, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Zan yi haƙuri, ka yanka ni, umarni ne daga Allah. Ai da baka san zaka same ni ba, Allah ya baka ni, saboda haka yanzu a yanka ni ba komai. Wannan haƙuri, ya miƙa wuya, ya yadda. Annabi Ibrahim ya ɗauko wuƙa, ya yi haka zai yanka, wuƙa za ta yanka, za ta sha jini. Wana dainahu an ya Ibrahim, sai kira daga wajen Allah maɗaukin sarki, ya kai Ibrahim, kada ka saddaqta ru'ya, lalle ka gaggauta wannan wahayi da aka maka. Inna kazalika najzil muhsinin wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya cece shi. Nan aka shar'anta mana me? Aka shar'anta mana lahiya. Duk wani lahiya da muke yi ga dalilinsa. Sannan aka amarci Annabi Ibrahim ya gina, ya sake farfado da ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail. Bayan sun zo suna yi, me ya ce? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Duk abin da yake roƙo, ba ku ji ya roƙi duniya ba, bai roƙi kuɗi ba, bai roƙi mata ba, bai roƙi gidaje ba, kawai Allah, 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 ga dai abin da yake buƙata kawai. Ɗan uwa masu albarka, daga nan fa inda yake ginin nan Annabi Ibrahim ya tsaya, ya riƙe, ya taka dutse, dutsen har yanzu ya loɓe, har yanzu kuna zuwa kuna kallon shi. Sannan wannan wurin an sanya shi a zama wurin ibada, wattakazu min maqami Ibrahima musalla, an sanya shi ya zama kenan. Kaga jifa da ake yi na shaiɗan, wanda a lokacin da aka ce a yanka, shaiɗan ya zo yana masa waswasi, ya ɗauki duwatsu ya jefe shi, nan ma aka sanya mana ya zama ibada. Rihila ta aikin haji ba maganan wasa ba ne, ba maganan siyaha ba ne, ba maganan yawon buɗe ido ba ne, ba maganan naje haji so kaza ba ne. Ko da yaushe ya kamata ka ɗauki littafi, inda ka je haji so 100, to in za ka koma ka sake ɗaukar littafi ka sake bibiya, sai ka ga wani wurin ka yi kuskure. Saboda haka alhazai, kada a yi wasa da aikin haji. Bayan da Annabi Ibrahim ya gama, Allah Maɗaukin Sarki ya ba shi izini ya yi shela, ya yi yakuwa, domin me? Domin kowa ya samu ya je. Wa azzin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik. Daga ko ina mutane kulkulwa suke yi suna zuwa aikin haji. Saboda haka wajibi ne mutane su gane cewa aikin haji ba abin wasa ba ne. Kar mutum ya kashe kuɗin shi da yawa Ya je ya tafi kuma bai aikin haji ba, ya dawo da selfie da hotuna da sauransu, shikenan ladan da zai samu kenan. Muna fata Allah ya karɓa mana ayyukanmu na aikin haji. Allah maɗaukin sarki ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Waɗanda suke nema su kawo fitina a wannan ƙasa, Allah ka san su. In suna da ƙarfi, Allah ka zare ƙarfin su, ka mai da su ba su da kokobo. In dukiya suke da ita, Allah ka talautar da su. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa yadda muke a cure a dunkule, Allah ka bar mu a cure a dunkulen mu. Allah ka kawo ma mu cikin wannan aiki. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka mutu kuma, Allah ya ji kansu. Allah maɗaukin sarki ya gafarta duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Abdulkadir, baban Alhaji Almunir, wanda ya gina mana wannan wuri, ya gina mana maktaba. Jiya Allah mishi rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. A Zaria ake karɓan gaisuwa. Muna roƙon Allah ya yafe mishi, Allah kuma ya kyautata mu. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان وشرع لنا من الدين ما فيه صلاح ديننا وآخرتنا، وجعل لنا في قصص الأنبياء عبرة وعظة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اليوم رحلتنا إلى الحج مع نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام، تلك الرحلة التي بدأت في وادي غير ذي زرع حتى ترك إبراهيم عليه الصلاة والسلام زوجته هاجر وابنه الرضيع إسماعيل بأمر الله سبحانه وتعالى. فسألته زوجته قائلة: يا إبراهيم، آلله أمرك بذلك؟
قال: نعم. فقالت: بيقين المؤمن والتوكل، إذن لا يضيعنا الله. ثم دعا إبراهيم عليه الصلاة والسلام ربه قائلا: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ومن يقين هاجر وتوكلها شرع الله لنا السعي بين الصفا والمروة، فقال عز من قائل: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فهو شاكر عليم. عباد الله، هذه القصة تعلمنا التوكل على الله والصبر على البلاء واليقين بأن الفرج قريب. وما نحن فيه في نيجيريا بإذن الله تعالى أوشك أن ينتهي. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بطاعته وجعل لنا في أنبيائه أسوة حسنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها الأحبة، لما كبر إسماعيل عليه الصلاة والسلام رأى إبراهيم في منام أنه يذبحه، ورؤيا الأنبياء وحي، فقال له حكاية من الله: يا بني، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما استلم لأمر الله فداه الله بذبح عظيم، وشرع لنا الأضحية ورمي الجمار. فقال تعالى: وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. ثم أمر الله إبراهيم عليه السلام ببناء الكعبة مع ابنه إسماعيل، وهما يقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فصار مقام إبراهيم مصلى، وصارت مناسك الحج رحلة طاعة وحب وإخلاص لله سبحانه وتعالى. قال سبحانه وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. عباد الله، هذا هو الحج، فلا يضيع المسلم أمواله سدى ليذهب للحج ويصور أماكن ويرجع بصور، بل هي عبادة، ركن من أركان الإسلام، وهو الركن الخامس لمن أمره الله، لمن سهل الله له. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، وبدأ بنفسه ثم ثني بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولجميع موتى المسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم ضعفاءنا، وتول أمرنا، واغفر ذنوبنا، واستر عيوبنا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اجعل حج الحجاج مبرورا، وسعيهم مشكورا، وذنبهم مغفورا، وتجارة لن تبور. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.